A yau muna tare da fitaccen jaruma kuma tauraruwa. Jama'a, ina gabatar mana da Rahama Sadau. Maraba da zuwa. Maraba da zuwa, Hajiya Rahama Sadau.
Barka da.
Masha Allah. Masu kallon mu za su so su samu takaitaccen tarihinki daga bakinki.
To, ni dai kamar yadda kowa ya sani, sunana Rahama Sadau. Kuma ni haifaffen garin Kaduna ce. Kaduna na tashi, Kaduna ne karatu, Kaduna dai nake karatu har yanzu. Kuma ina zaune da iyayena a nan Kaduna.
Masu kallo za su so su sani me yasa ake kiranki Priyanka? Dan da akwai da yawa wanda idan aka ce musu Rahama Sadau, sai fa an haɗa da Priyanka nan za su gane ana aka samu Priyanka.
Priyanka ya samo asali ne a wani ƙungiyar ake kiran shi Shadi Mubarak. To a da ni memba ce a cikin wannan ƙungiyar. Shi ƙungiyar nan babu abin da ake yi sai rawan Indiya da MC na biki, bukukuwa na Indiya. So sai zama ina cikinsu. To duk mutumin da kake so, kamar yanzu kai idan kana son Ali Nuhu, to mu a cikin ƙungiyar in muka tashi sai mu ce Abbas Ali Nuhu. To kasancewa ta ina son Priyanka, sai ya zama ba a kira na Rahama a wurin, saboda akwai Rahama kamar guda uku, sai ake ce min Rahama Priyanka, Rahama Priyanka, kawai sai Priyanka ya bi ni. Dan akwai mutane da yawa a wurin, zaka ga su Halima, Karishma, ko zaka ga irin sunan da yake bin shi kenan. To daga inda Priyanka ya fito kenan.
Wai shin me ya baki sha'awa ne har kika fara harkar?
Shi harkar fim ban san zan yi ba, saboda ina ganin fim kamar wani irin journey ne da yake ya riga ya min nisa, ba zan iya kamo shi ba. Kuma ni tunda na taso ni mutum ne mai son entertainment. Ko a school haka zaka gani, ko ina wannan club din na school, ko ina wannan club din, ko drama club, ko kawai ne ina so. Amma tun da nake ban taɓa tunanin zan yi fim ba, saboda ina ganin yan fim wasu irin mutane waɗanda ba ma zan iya kamo su ba ne, kawai sun riga sun wuce ni. To kaga shi fim ina son shi ne tun ina yarinya, sai kawai na zo na ga kaina a ciki, alhamdulillah.
Wani fim kika fara, kuma waye saka ki a cikin wannan fim ɗin?
Eh to, fim ɗin da na fara shine Gani ga Wani, kuma Yasin Awal shi ya saka ni a cikin wannan fim ɗin, da ni da Ali ne muka yi.
Kun kai misali kwana nawa kuna yin ɗaukan fim ɗin?
Eh, bai yi wani daɗe sosai ba, mun yi kwana 5 muna yi.
Kina ganin a yanzu fina-finan da kika yi za su kai nawa?
Wow. Ba zan iya ƙirga su ba. A baya kaman na fara ƙirga sun kai ko 50 nawa, to yanzu na yi losing count, ba zan iya ba.
Za su kai wurin 60 kenan?
To, kamar nan dai muna ta yi.
Rahama Sadau, za ki iya tuna shekarar da kika yi fim ɗinki na farko?
Ai ba wani nisa ne da shi ba, shekarar da ta wuce ne, 2013.
Shekarar da ta wuce? Bi ma'ana shekarar ki guda yanzu a cikin wannan masana'anta?
Shekara na 1 da wata 4.
To a cikin fina-finan da kika yi, wanne kika fi so?
To, Jinin Jikina.
Ko za ki iya gaya min dalilin da yasa kika fi son Jinin Jikina a cikin fina-finan ki kafatanin su?
Saboda ban taɓa tunanin za a iya juya min irin wannan role ɗin. Soyayya, shagwaɓa, oh. Har ya kasance yanzu aka gani sai aka ce min wannan shagwaɓaɓɓen yarinya.
Waye juya ki har kika yi wannan yanayi na shagwaɓa a cikin wannan fim ɗin?
Eh, ai duk abin da mutum yake yi a fim, Director ne yake sa shi yayi. Director ne ya juya ni.
Wane ne daraktan fim ɗin Jinin Jikina?
Ali Nuhu.
Wani bambanci kika samu a rayuwarki? Kin san da ba fim ɗin kike
Very free mutum. Mutum da yake abubuwan shi ba ruwan shi, irin kawai abin da kake so. Amma yanzu a ba zai yiwu ba. Kamar in terms of in ka tashi shiga jama'a zai gagare ka. Gashi kana so ka je biki zai gagare ka. Gashi kana so ka yi abu da ya danganci na mutane amma ba za ka iya ba. To kaga rayuwar da da na yanzu kwata-kwata ba za ta kasance iri ɗaya ba.
To me yasa yanzu ba ko ina kike iya shiga ba?
Saboda jama'a. Kowa zai so yana so ya ganka, wani yana so ku yi magana, wani to hayaniyan ta yi yawa. Sai ka ga kaman ka je ko private biki haka ko wani abu, za ka yi feeling irin kaman ka yi disturbing mutane a ce kai kai kaɗai jama'a sun taru a kanka. To kaga dole mu dinga avoiding irin waɗannan places.
Lokacin da baki samu kanki a set ba, idan baki da aiki, me kike yi a wannan lokutan?
Gida nake dawowa in zauna in ta kallo.
Wasu irin fina-finai kike son ki dinga kallo?
Ina kallon series, ina kallon American film, ina kallon Indian film. Wani lokaci ina zama ma in sa film ɗina in kalla in ga in ce kai wannan me ta yi.
Jama'a ku saurare mu, in Allah yarda muna tare da Rahama Sadau, za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Kallo ɗaya bisa ka'ida ne miki, zuciya ta sai ta kamu. Yan mata shibiri da ba a yi margada, gani na zo a gare ki sannu sannu. Yar gata ban zo da matsala ba, ban zarce ka'ida ba. Ki min iso na zo gun ki tun da kin gaba ko shi ba abun gudu ba.
Barkamu da dawowa, har yanzu muna hira da fitacciyar jaruma kuma tauraruwa, wato Rahama Sadau, wacce aka fi sani da Rahama Priyanka. Na dawo gare ta, Hajiya Rahama. Shin lokacin da ake ɗaukan fim ɗin Jinin Jikina, wani sin ne ya fi burge ki?
Scene biyu na fi so a fim ɗin.
Masu kallo za su so su sani.
Da scene ɗin da zan tafi makaranta, Sadiq ya rako ni wurin mota.
Zan kiyaye. Amma na so a ce.
Yake a can cikin rai azaba.
Da kuma scene ɗin da na je school na same shi na ce, ka ce kai ba Sadiq ɗina ba ne.
Jinin Jiki.
Me yasa ka ce kai ba Sadiq ɗina ba ne?
Ke wannan ka tashi ne, fita daga harkata.
Sadiq, me yasa kake so ka yaudare?
To waɗannan scene ɗin guda biyu in ina kallon sa har zaƙewa nake, ni ce ko ba ni ba ce.
Wane ne Sadiq a cikin fim ɗin Jinin Jikina?
Eh, Abdul M Sharif ne Sadiq.
To, Muna jin raɗe-raɗi an ce akwai soyayya a tsakaninki da Abdul M Sharif. Gaskiya ne?
To fa, ka san jinin jikina duk a cikin films ɗin da na yi shi ne love story da ban taɓa yin irin shi ba. Love story in the sense that na yi soyayya sosai a fim ɗin. To ko ni ne ɗan kallo, in na zauna na kalli fim ɗin zan ce kai, waɗannan biyu akwai soyayya a tsakaninsu.
Har yanzu baki amsa tambaya ta ba.
To ai duka ka tsaya mana zan ansa, ka motsa ka ji. To amma shi ɗan kallo abin da yake kasa ganewa, Sadiq da Abdul daban-daban ne, Fido da Rahama daban-daban ne. Waɗanda suka yi soyayya a jinin jikina Sadiq ne da Fido. Abdul da Rahama kuma suna wahalan ganin juna yanzu saboda aiki. Kaga ba soyayya tsakanina da shi.
To masu kallo kun ji, ɗan ma ana muku raɗe-raɗin Rahama Sadau tana soyayya da Abdul M Sharif, kun ji dai daga bakinta. To amma fa za su ƙara so su sani menene abin da yake faranta ma Rahama Sadau rai?
Ba abin da yake faranta mara irin surprises ma ake cewa.
Shammaci.
Yawa, shammaci.
In na shammace ki da wani abu yanzu zan faranta miki rai?
Eh, amma in abin jin daɗi ne, in abin faranta rai ne.
Wace irin mota kike son shiga? Wace irin mota kike a rayuwarki yanzu kike sha'awa a ce kina da ita?
Na fi son jirgin sama ba.
Jirgin sama? A yanzu wani fim kuke shiryawa?
Eh, mun gama shooting wani fim kwana 2 da suka wuce, Mallaka Mun Dukiyar.
Mallaka Min Dukiyarki. Ki mallaka masa?
Na mallaka masa dukiyata.
Waye jarumin da kika mallakawa a cikin wannan fim ɗin?
Hannu.
A cikin abubuwan rayuwa, menene abin da idan ya faru da ke kike samun kanki cikin ɓacin rai mai tsanani?
Rainin wayo. Ina ganin shi ne abu mafi girma da ya fi ɓata min rai.
A lokacin da ake yin shirin fim ɗin Sabuwar Sangaya, wani ƙalubale kika fuskanta lokacin da ake yi?
Eh, gaskiya ban wani fuskanci ƙalubale ba, amma na ɗan ji tsoro sanda ake shooting ɗin.
Me ya tsorata ke?
Tsoron da na ji shine role ɗin da zan yi, anya zan iya yi ko ba zan iya yi ba, saboda lokacin Sangaya shine fim ɗina na biyu daga gani ga wani sai shi. To tun kafin mu je na dinga zan iya ko ba zan iya ba. Da aka je na ga ana ta shiga daji a shiga nan, na ce kai, anya zan iya? Sai dai na ce bari dai in sai Allah ya sa aka haɗa ni da Sadiq Sani Sadiq, shi kuma yana ta bani ƙwarin gwiwa irin karki damu, ki tsaya, zaki iya, zaki iya, zaki har Allah ya sa maka gama fim ɗin.
A cikin fina-finan da kika yi a rayuwarki, wani fim ne ya fi baki wahala?
Dogon Zamani.
Dogon Zamani. Me yasa kika sha wahala a cikin Dogon Zamani?
Eh, rules ɗin da na yi, don ba role ɗaya ne playing ba. Na yi rules kusan guda uku kuma duk ne.
Kin fito da fuska uku a ciki.
Na fito. Ɗaya birni, ɗaya ƙauye, ɗaya mai in'ina. To kuma duka fim ɗin shi ma dai kamar Sangaya ne, a daji aka yi ta yi gudu binan kaza, canja harshe, canja kala, na ɗan sha wahala kaɗan.
Ɗan kallo sun ce idan waƙa ba ta yi daɗi ba, ba kya iya mata rawa, da gaske ne?
To sai dai ban ji kiɗa ba.
Hajiya Rahama Sadau, wani yanayi kika fi so?
Na fi son in gani a cikin ruwa ina rawa.
Kina son ruwa?
Sosai.
To wani irin abinci kika fi so?
Darling jollof rice.
Jollof rice. Me dalilin?
Kawai ba ma jollof rice ba kaɗai. In dai shinkafa ne to a bani fari.
Mun samu labari kwanakin baya Kin samu yabo, wato award kenan. Ko za ki iya ba mu takaitaccen bayani akan yadda aka yi har kika yi najahi ya zanto cewa ke ce best actress a wannan category ɗin?
Eh to, shi wannan awards ɗin an yi shi ne a Lagos. Suna award ɗin City People Music and Movie Awards. Da musicians da actors na duka gaba ɗaya Najeriya. Da na gani ni a nomination, na kasa yadda ni ce ko ba ni ba ce. Don ina cikin nominations tare da su Ummi El Abdul, Aisha Ibrahim, wane ne ma ɗaya? To duk jikina sai biyu sanyi. Har na ce ba zan je ba. Halilu ya ce min sai na je. Muka tafi, na zauna, ba ruwana ne, shiru. Ana ta awards, ana ta awards, kawai sai na ji an kira sunana. Ai sai na kasa tashi. Saboda shi ne award na na farko. Kuma na kasa believing ni ne na ci wannan award ɗin koko ba Kawai da gani na ci award.
An shammace ki da shi.
Alhamdulillah, na tashi na karɓi award.
Kenan za mu iya cewa ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba, burin Rahama Sadau a harkar fim ya cika?
Bai gama cika ba.
To, wani buri kike so ki cika?
Har yanzu a industry koko gaba ɗaya?
A industry ɗin da ma kuma gaba ɗaya.
To a industry dai har yanzu ba na jin na kai inda nake so na kai. To kaga har yanzu akwai sauran tafiya.
A rayuwa fa gaba ɗaya?
Eh to, idan ka kalle ni gaba ɗaya nawa nake, duk wanda ya gani ya san yarinya ne. Akwai burka da yawa da suke so. Kwata-kwata ban ma fara ma tunani ba.
Malama Rahama, to maganan aure fa?
To, ban sani ba, sai dai idan wani zai fito yanzu. Ba ni da saurayi.
Wani albishir na fina-finai kike da shi da za ki wa 'yan kallo?
Fina-finai masu zuwa suna nan da yawa, wanda na san jama'a sun ƙosa su gansu. Akwai su Mai Dalili, akwai su Sirrin Da Ke Raina, su Halacci, duk gasu nan.
To wani saƙo kike da shi ga masoya?
Ni dai babu abin da zan ce musu sai dai in ce na gode, ba ma na gode ba, mun gode da soyayya da gyara mana abubuwa idan mun yi ba daidai ba, da nuna ƙauna a gare mu da ake. Kuma don Allah, don Allah, duk abin da aka ga mun yi ba daidai ba, a daina fassara mu. A dinga kiran mu kamar yadda ake kiran mu a baya. Ana gaya mana mu gyara, muna jin daɗin haka. Na gode sosai.
To masu kallon mu, za mu shiga wani ɓangare na shaƙatawa a cikin wannan shirin. Wannan ɓangare ko shine ɓangaren kacici-kacici, inda Hajiya Rahama Sadau, in Allah ya yarda, za mu fito mata da sunayen abokanan sana'anta maza da mata ƙwaya biyar a cikin tasa. Za ta sa hannunta ta ɗauki sunan mutum ɗaya wanda yake a lulluɓe. Za ta buɗe. To sunan da ta samu a cikin wannan takarda a rubuce, za ta yi bayani a kan wannan mutum ko a kan wannan macen. Saboda idan 'yan kallo sun haɗu da ita ko sun haɗu da shi, za su san yadda za su kasance tare da shi ko tare da ita. Hajiya Rahama, kin shirya?
A shirye nake.
Sa hannu ki ɗau guda ɗaya. Buɗe. Wow.
To fa. Ai ya zo gidan sauƙi.
Ali Nuhu.
Gashi a rubuce.
To, za ki gaya wa 'yan kallo abubuwa uku zuwa biyar ƙwarara wanda halayen Ali Nuhu ne, saboda ko sun haɗu da shi su san yadda za su tunkare shi. Gare ki.
Ali Nuhu mai son wasa da dariya ne, yana son yayi hira. Sannan idan ka zauna da shi yanzu yanzu nan za ku iya sabawa. Amma in baka san shi ba, sai ka ɗauka kamar mutum ne ba mai son surutu ba.
To masu kallon mu, kun ji abubuwa biyar ƙwarara da muka ji daga bakin Hajiya Rahama Sadau akan Ali Nuhu, wanda halayensa ne. Saboda haka idan kun tunkare sa, ku duba ku gani, shin gaskiya ta faɗa ko kuma a'a ta yi son kai. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan hira da jaruma kuma fitattiyar tauraruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Arewa, wato Hajiya Rahama Sadau, wacce aka fi sani da Priyanka. Mun gode da wannan ziyarta tamu da kika yi, da fatan duk lokacin da muka gayyace ki za ki sake bamu lokaci ki kuma ziyarce mu a wannan studio ɗin.
Insha Allah. Na gode.
Daga studiyon mujallar Gani da Idonka, ni Abbas Sadiq nake cewa ku biyo mu zuwa ga hira na gaba. Mun gode.